صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullah. Muna ma kowa da kowa barka da zuwa dawowa wannan hutu na karatu mai albarka da ake yi a kowane sati. Muna ma kowa barka da zuwa. Allah ƙara Maulana Sheikh lafiya. Da fatan yadda aka dawo wannan karatu lafiya. Allah, muna roƙon Allah ka ba mu zaman lafiya, a ci gaba da wannan karatu cikin zaman lafiya. Allah ƙara mu shehi lafiya da tsawon kwana. Ruwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba sani ba, wanda suka sani sai su sanar da wanda ba sani ba. Shehi ya fara karatu insha Allah a wannan majalisi mai albarka. Maulana Sheikh, bismillah, da ƙara muku lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من الشيطان اللعين الرجيم. يا ربي يا من جنده الدحر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai da muka haɗu a wannan wuri mai albarka, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, cikin ikon Allah mun dawo daga hutun da muka je mai matuƙar tsawo, kuma in dai ban manta ba, mun tsaya ne a ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana irin asaran da kafirai suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna mana asaran da suka yi, sai yana nuna mana asaran da suka yi shine akan me? Akan ba da gaskiya domin a ba su me? A ba su ƙarya da ɓanna. Akan haka suka ɓata lokacinsu. Allah subhanahu wa ta'ala zai gaya mana bi'sa mashtarau bihi anfusahum. Nan sai da ta shirya haka, bismillah. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana cikin Alƙur'ani mai girma wurin kawo mana magana a game da Banu Isra'ila, wato mutanen Isra'il a yanzu, da irin lallacewar da suka yi. Allah ya ce bi'isa mashtarau bihi.
Haƙiƙa ya munana abun da suka siyar da shi, ai ba'u suka siyar bihi anfusahum, me suka siyar? Allah ya ce ai kawunan su kawai ma suka siyar. Wato ai hazzuha, me ake nufi da hazzuha? Wannan babban rabon na zuciyarsu. Amma sai Allah bai ce babban rabo ba, sai Allah ya ce kawai sun siyar da zuciyarsu. To abin da Allah ke nufi shine hazzuha, babban rabonta mina sawabi, na samun lada, wal ajri, da dai lada. Malamai suka ce wa ma da Allah kuma ya ce ma ɗin nan ita na kira ce dama can a wurin malaman nawa kenan, bi ma'ana shay'an, wani abu, ko ya zama tamyizi ne li fa'il bisa wal makhsus bi zam, kuma an keɓanci wannan da wanda ake zargi ne. Allah ya ce an yakfuru, wato ya munana abin da suka yi, a ce an yakfuru su kafirce, ai kufurihim, kafircin su da suka aikata, bima anzalallah, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na gaskiya, min alqur'ani, na sauke alqur'ani. Malamai su gaya mana suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wannan shirye shine alqur'ani, to sun siyar da haka ne saboda me? Allah ya ce baghyan, dan zalunci kawai. To baghyan ɗin nan shine maf'ulun lahu. Sun yi haka ne saboda me? Liyakfuru, domin su kafirce, sai sa suka siyar da gaskiya. Idan suka nuna ma mutanen su gaskiya, me za su yi? Za su karɓe ta. To tun da farko sai suka siyar da ita, sai suka haɗa littattafan bogi. Tunda suka haɗa littattafan bogi, za su siya kuma su samu kuɗi. Suna ganin sun ci riba biyu, sun hana abin manzon Allah kuma sun samu kuɗi. Su suna ganin wannan ne riban su, iya billah na. Malamai su gaya suka ce bayan haka baghiyan dan hassada ne, an nuna zilallah, su hausun su kawai shine Allah kai ya saukar min fadlihi, daga falalan shi, alaman ya sha bisa wanda yake so. Ka je aiki ne wanda ba su da hankali kenan. Wai su haushi suke ji Allah ya sauƙi ayan shi ga wanda yake so. Tun da dai kun gane Allah na yin abun da yake so ne ga wanda yake so, kuma ko sai yanda ya so. To dan haka haushin ku ba zai komai ba. Malamai da suka ce bi takhfif wa tashdid, za a iya karanta an yunazzil Allah ko kuma a ce me an yunzil Allah. Wannan ruwaya ne na kira kuma da ayyana shi. In ka ga dama karanta da an yunazzil Allah, ka ga dama karanta da me an yunzil Allah, duk dai saukarwa ne. Malamai suka ce min fadlihi, min harful jarri ne, in ya zo me yake yi? Kasira yake yi. Yasa aka ce me min fadli li, ba da min bala ba min fadli kisra ba. To daga falalan Allah su haushin suka Allah ya wannan. Malamai suka ce wannan falalan shine me alwahyu, wato wahayi, alaman ya sha, bisa ga wanda Allah yake so, li risalati, ya saukar da me manzancin shi ko annabcin shi, min ibadihi, daga bayansa. Bawansa ne Allah ya garawa zai sa shi zama annabi. To su wannan ne ba sa so. To malamai suka fassara mana suka ce da Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, shine faraja'u, tunda haka bai yiwu ba sai suka koma bi ghadabin, da fushi, ala ghadab, akan wani fushin. Malamai suka ce to taya wani fushin akan fushi kuma? Suka ce bi ghadab ɗin nan na farko ai minallahi, fushi ne na Allah, bi kufrihim, saboda sun kafirce ma littattafan da Allah ya aiko musu da shi, bima anzala, na abun da Allah ya saukar, wa tankiri, tankiri da Allah ya alana musu abin da suke yi, duk ta'azim, domin ya nuna girman al'amarin cewa ya girmama. Allah ya ce mana ala ghadab. To wannan ala ghadab din na biyu, malamai suka ce istahaqquhu min qabl, dama sun cancance shi tun da dadewa, bi tadyi'i Taurat, saboda littafin da aka saukar musu, wato a Taura, sun wulakantar da shi, sun jefa shi bayan bayansu. Wal kufri bi Isa, annabi Isa da ya zo musu sun san annabi ne, sai suka kafirce da shi. Kaga wannan tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To kaga da Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, wato su a ƙarshe dai sai suka zero zero ne su suka yi, suka dawo Allah ya yi fushi da su saboda abin da suka yi a wannan lokaci. Ko bayan sun san cewa akwai wani fushin a kansu, mutum ne akwai wani laifi a kansa kuma ya ƙara dankamo ma kanshi wani laifi, ba haka suka aikata. Tun a wancan lokacin Allah ya fushi da su saboda me? Sun kafirce da Attaura da Annabi Isa. Yanzu ga manzon Allah ya zo, sun kafirce da Alƙur'ani kuma sun kafirce da abin da yake kiransu akai su zo su imani da shi. Malamai suka ce to Allah ya ce walil kafirina azabun muhin, wato walil kafirina azabun muhin, azaba mai wulaƙantarwa, mai nuna ma mutum ba dai shi ba, to ta tabbata lil kafirina, ga kafirai. Wato irin wannan azaba Allah zai musu. Malamai suka ce zu ihanatin, ma'abociyar wulaƙanci, wa iyazu billah, Allah dai kiyaye mu daga ita. To irin wannan azaba Allah zai musu. Malamai suka ce Allah ya ce mana wa iza qila lahum, idan aka ce wa makafirai da masu koyi da su, aminu bima anzalallahu, ku zo ku zama tare da mu'minai, ku yi imani da abin da Allah ya saukar. Malamai suka ce me wannan abin? Alqur'an, wato alqur'ani kenan, wa ghairihi, da dai sauransu. Ba wai iya alqur'ani ba, ko a wancan lokacin sauran littattafan da zamanin manzon Allah, amsa da suke bayarwa dai abu ɗaya ne. To me shi za mu dai ji? Qalu, sai su ce a'a, kul nu'minu bima unzila ilaina, mu abin da za mu aikata ko abin da muke yi shine muna masu imani da abin da aka sauka mana. To kaga wannan su ake cewa ƴan yaudara. Me yasa suke haka? Baya so su imani. Sanda Annabi Musa ya zo musu ya ce to yanzu ga Attaura, ku imani, sai suka ce a'a, mu dama can kafin ka zo Annabi Ibrahim muna bin addini sau da kafa, to addini shi za mu ci gaba da bi. Tun da daɗewa dama addinin Annabi Ibrahim muke bi, mu dan haka akan za mu ci gaba. Kaga dai baba Annabi Musa ba a taƙaice. To ashe Allah ya san a wannan abun a magana Annabi Ibrahim Allah bai san shi ba, saboda me? Wani annabin ya zo, sabon hukunci ya zo, da wannan za a aiki. To sai buci wasu suka ce na baya za su. Da Annabi Isa ya zo shi ma ya ce zan abi Allah kaza kaza kaza, sai suka ce ina, ai mu muna nan a tuban da Annabi Musa ya samu, Musa Annabi Musa. To kaga dai ba za a dai bi wancan ba, ba za a bi wannan ba. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai suka ƙirƙiro cewa a'a, muna tare da Annabi Musa da Annabi Isa ne. Kaga dai ba za a bi ba. Da a ce akwai wani annabin bayan manzon Allah, da za su ƙara cewa a'a, ai ba shi za su ba, manzon Allah za su. Bayan a lokacin da yake nan ba su bi shi ba. Sai sanda su ga hukuncin annabi an shafe hukuncin shi da littattafan shi, sai su to yanzu shi suke tare da shi. To amsar da suke bayarwa kenan. Ai Attaura, sai su ai muna tare da Attaura bayan Qur'ani ya zo musu kuma. Wanda lokacin da Attaura yanzu sun ce a ba sa tare da ita. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa yakfuruna, su kuma kafiran nan sai su zama suna masu kafircewa. Wawu lil hal, wawu ɗin nan na halin da kafirai su kasance ne. Bima wara'ahu, Allah ce kuma su fa sun kafirce wa abin da ya zo kafin shi ɗin nan. Sun ce su za su imani da wancan ne. To amma ai ba su imani da wancan din ba shi kuma a lokacin da ya zo ba. Kaga sun kafirce da wanda ya zo kafin shi, amma suna ƙoƙarin yanzu su koma su ce a'a, mu za mu koma shi. To nan yaudara ne kawai. To Allah ya gaya mana su don mu gane su. Allah ya ce wa huwa al-haqq, wato alqur'ani kenan. Alqur'ani shine gaskiya, musaddiqan, mai gaskatawa, hali ne na biyu mu ƙarfafa al'amari. Har an ce abu mai gaskatawa, me hakan ke nuna? Ana taukidi a nuna maka ƙarfafaffen abin ya girmama. Allah subhanahu wata'ala ce haka Qur'ani ya kasance. Yana ƙarfafawa, yana tabbatarwa limama ahum da abun da yake tattare da su. Me yake tattare da su? At-taura. Alƙur'ani mu ba mu san inda aka ce ka zagi wani annabi ba, ko an ce haka? Har ba ce ba. Ka kenan mu mun girmama nasu annabawa. Mun nuna eh littattafan su gaskiya ne. Amma yanzu tun da wani sabon hukunci ya zo shi me su ƙala wannan a gefe su a zo ta sabon hukunci. To su suna ganin adalcin nan bai ba. Sai dai su kushe musulunci su su yaba nasu. Mu ma mu suna so mu bi musuluncin ma, in ana so su bi musuluncin sai mun kushe musuluncin mu da kanmu.
To kaga to wanne zai nan kuwa kaga sai dan ba zai yi ba. To abin da suke so kenan, impossible thing suke so a aikata. Allah subhanahu wataala ya ce bayan sun san wa huwa al shine gaskiya kuma mai gaskatawa ne ma da wanda ke tare da su. Allah ya ce wai in ma da gaske suke cewa su suna bin atoran, kul ga musu mana ya Rasulullah, falima taqtuluna anbiya Allah, to me yasa kuke kashe annabawan Allah? Wai Allah da su yake magana ne? Da wani Isra'ila. To ana so a ce ana magana ne da Isra'ila na wannan lokacin? A'a, ai da iyayensu Allah yake magana. Kaga sai mu fassara taqtuluna nan, ai fili mudari ne ko ba fili mudari ba ne? Fili mudari ne. To amma za mu fassara shi da a matsayin me? Fi'ili madi. Cewa me yasa to kuka kashe annabawan Allah? Saboda iyayensu ne suka aikata. To kaga in dai daga sai ko mutum na bin littafin da gaskiya, annabin da ya kawo muku littafi ku kama ku kashe shi ku ce kuna bin gaskiya, ba bin kuke ba. To Allah na so mu gane haka ne. Malamai suka fassara, kun ji ma, ai qataltum, me yasa ku kashe anbiya Allah, annabawan Allah, min qabl, gabanin tun da dadewa, in kuntum, in dai tun a lokacin ku mu'mine ne da ku haka ba. Kaga a lokacin kun kafirce, yanzu ne kuke so ku je kun imani da can baya. Ai bit tawrati, da at-taura, wa qad nuhitum fiha an qatlihim. Bayan a tauran nan idan kun faɗa gaskiya kuna bi, an hana ku ai kashe annabawa. To amma me yasa ba ku hannu ba? Kaga Allah subhanahu wataala, malamai suka ce wal khitab lil mawjudin, Allah na magana ne da yan Isra'il na wannan lokaci, amma wa fi zamanin nabiyina, a zamanin annabin mu. Abinda Allah subhanahu wataala, ko in ce abin da malamai yake so su gaya mana cewa Allah wannan maganar nashi ne da suwa banu Isra'ila na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suna har yanzu da a wannan lokacin ne duk dangin su ne, ba wayancan ba. To amma Allah na ta magana, yana ta cewa su me yasa kuke kaza, me yasa kaza, kamar da su Allah yake. Yanzu wanda ya ga ana mishi wannan, in dai mai hankali ne, me zai yi? Zai faɗa ka. Yanzu mutum ne ba fa shi ya abu ba kawai, yana da hannu a sa abun, ka nuna mishi ai ko shi ma kawai shi kanshi ma ya mutu. To ina ga a ce ya ma'aikata kenan. Kaga ana babban matsala, ba ma fita. To Allah na musu haka ne duk da iyayen suka yi domin su faɗaka su gane cewa fa ya kamata su gyara. Malamai suka ce mana Allah subhanahu wataala bayan ya musu gargaɗi, to me yasa suke aikata haka? Allah sai ce wala qad ja'akum Musa bil bayyinati na.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana a cikin Alƙur'ani mai girma, walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati.
Na'am.
Allah fa bai ga magana kan bani Isra'ila ba. Allah ce saboda maganar da kuke yi ƙarya ne cewa ai ku kun yi imani da Annabi Musa, na haka har yanzu kuna nan akan da'awar shi. Allah ce ya kamata ku sani cewa Annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji, bil mu'jizati, da mu'jizozi duk da haka.
Na'am.
Kala asa, kawan mu'jizan shi na me, na sandan shi, walladi, da hannun shi mai kyalkyali, wa falqil bahari, da tsagewan kogi, wanda hakan yasa kuka tsira.
Na'am. Shi.
Summa takhastumul ijla, amma baya ga ya muku wannan sai kuka koma kuka riƙi ɗan maraƙi, kuka ce ai ku maraƙi ne Allahnku. Ilahan, ce ba mu da wani Ubangiji sai ɗan maraƙi. A a a, to babban magana abin da suka ce kenan. Min ba'dihi, ai min ba'di zihabihi ila al-miqati, bayan ya tafi miqati.
Na'am.
Allah ya ce wa antum zalimuna, ku kuna masu zalunci, kun zalunci kanku ne ai. Bittikhazihi, da ɗaukan ɗan maraki wai ku ce shine Allah. Hai, Allah subhanahu wata'ala ya ga musu ya ce Wa antum zalimun. Wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tuna yayin da muka ɗau alƙawari da ku alal amali, bisa ga aiki, ma fi taura, da cewa kun yi alƙawari za ku yi imani da abin da ke cikin attaura. Kun tuna Allah ya ce wa rafa'ana, ai wa qad haƙiƙa mun ɗaga fauqakum, a saman ku, a dur aljabal, wani ƙaton dutse ne, girman shi da Allah ne sai dutse ne aka ɗaga shi a kansu. So da su Banu Isra'ila mutane ne ba sa son zaman lafiya, ba sa jin gaskiya. An ce su imani dan Allah kawai ko dan me ku tawo ku yi mana gaskiyan, komai ku ke buƙata gashi na abu ne, amma taurin kansa yasa ba za su yi ba. To da abun ya ƙici ya ƙici, to Allah ya ɗaga musu wani ƙaton dutse, suka gan shi, suka ga kai duka ma Banu Isra'ila in ba su yi wasa ba duka za a nike su gaba ɗaya ma. To kaga sa imani ko dan sun cuya, suka yaga suka yaga suka ce to sun imani. To da su kawai su yadda da gaskiya ba za su yi ba. Allah ce a lokacin muka ɗaga dutsen nan babba a gare ku. Kuma bayan haka Allah ya gaya musu ya ce bayan mun ɗaga wannan dutsen akan ku muka ce khuzu ma atainakum bi quwwa, kun yi alƙawari kuma ku sani za ku riƙi abin da muka ba ku bi quwwatin, da hannu bibbi da ƙarfi, bi jiddin, da ƙoƙari, wa jitihadin, da ƙoƙartawa. Wasu ma'u, kuma ku saurara abin da aka musu kenan. Wasu ma'u, ku ji. Qalu sami'ina, suka ce eh to mun ji qaulaka, abin da kace. Kaga irin dai an raina abin da yake cewa kenan, irin to mun ji me kace, amma wa asaina, to mun saba. Kowai mun ji ya shiga tukunni ya fita, ba irin mun ji mun karɓawa. Qalu sami'na wa asaina, mun ji magana ka mun kuma kin abin da kace. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla, aka cuɗanya san bautan ɗan maraki a zukatansu kawai. Ai khalidun, an cuɗanya hubbu san shi qulubahum ga zukatansu, kama yu khalidu sharab, kamar yadda ake haɗa shi da abun sha. In zaka juya siga da wannan ka juya, haka aka haɗa zuciyarsu da shi kawai. Su in ba su kawai suna ganin shi ne fa Allah daga sai kawai har cikin zuci. To kaga ai ba ma an cire hankali. Allah ya ce kuma haka ya faru ne bi kufrihim, saboda kafircinsu. Allah ya ce kul ya rasulullahi, ka gaya musu sallallahu alaihi wasallam, bi isa ma ya munana shay'an, malamai ka ce wani abu bi kufrihim, qul bi isa ma ya'murukum bihi imanukum. To su fa kun san me suke tsammani? Abin da fa suke shine imani kuma na gaske, duk duniya ba wanda ya kai shi ke tsammani. To Allah ya ce ya rasulullahi ga musu, to in dai wannan ne imani, ai kamar imanin nan yayi muni. A wannan imani ai na mutanen banza ne kuwa. Ya munana abin da imanin ku ke umurtan ku da shi, ku ce a taura ne yanzu Allah misali ku ce wai ai a taura ne ke sa ku wata wannan, ai kun yi ƙarya kuwa. In dai haka ne to imanin na ya zama mai ƙarya. Allah ya ce in kuntum, in dai daga cikin kuke masu mu'minai ne. Na'am, ai biha kama za'amtu, in dai daga cikin kuke mu'minai kan yadda kuka riya, kuka gaya mana ka riyawa ne ma abin duk abin ƙarya ne. In dai daga cikin kuke to haka ya kamata mu gani, ga kun canza a abin da kuke gaya mana. Ai lastum bi mu'minina, ku ba mu'minai ba ne. Li'anna al-imana, domin shi imani, la ya'muru bi ibadati al-ijli, ba inda yake umarni mutum ya ƙi bautan Allah sai dai ya je bauta ɗan maraƙi. Wal murad, duk da dai muradi duk wannan Allah na ne da aba ahum iyayensu. Ai fakazalika antum lastum bi mu'minina, yanda iyayenku suke ba mu'minai ba, kuma ku sani kuma din ba mu'minai ba ne. Bit taurati, da at-taura din. Wa qad kazzabtum Muhammadan, kuma gashi kun zo yanzu kuna Musa jagora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal iman, kun ga imani bi hada at-taura wanda a lokacin mu kuyi ba, da kuma yanzu rashin imani da Alqur'ani, la ya'muru bi takzibihi. To in dai kun yi imani da gaske da altauran da naku, to bayan da aka ce gaskata ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aka inda aka ce musu haka? Babu. Kaga kenan dai abin da Allah ke so ya ce mana shine su da suka ce su mu'minai ne, abin da suka ce ai mu muna bin attaura, to me zo na mana cewa su makaryata ne ba sa bi, shine rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai aka saka manzon Allah, to an san Eh to sun yi imani da Attaura tunda sun karanta sun gane an ce manzon Allah zai zo su imani da shi. Amma wanda bai ji haka ba kuma yanzu ya ce ya yi imani da Attaura, kaga ko bai san gaskiya ne, ya makale da wani abu ne. Na'am. Qul in kanat, ko za a tashi.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزاززه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana cikin Alƙur'ani mai girma, Qul in kanat lakum ad-darul akhirah. Wato ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ga musu in kanat lakum ad-darul akhirah, idan aljanna ta zamo naku ne, ai aljannata, wato aljanna, eh kun ga gaskiya idan kun ce eh naku ne, inda Allah ya khalisa, cewa Allah zai ba ku ita tsakakakkiya ce, a ce duka naku ne, min dunin nashi, ba za a ba kwa ba in ba ku ba, kama da amta kwai da kuke gaya. To ga tambaya, Allah ya ce ya Rasulullah ka ce musu mana fatamannawul mauta, ko ku ƙauna wata mutuwa mana, ko ku so ku mutu. Me za a ku mutu ma yanzu kawai in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke. Kaga an ƙure su kenan, tabkiti ne, ana so su shigo ne kuma sun yi. Yanzu mutum ya ce maka shi yana da garanti dama yana mutuwa ko wata wani hali ne, ko yana da garantin shi yana tsammanin ko shi kashe kanshi ranar addini, to me za hana ko yi mana? Amma idan ya san ƙarya yake sai ba zai yi ba, sai ta tunani to amma kaza kaza. To su ma haka sai Allah ya ta musu tambaya, tunda sun san ƙarya suke yi, sun san aljannan ba nasu ba ne ba kuma na babansu ba, sai suka ce to ba zan fasu mutu ba. Haka sai sa aka ga wayannan mutanen sun fi kowa son rayuwa, kuma har yau haka suke, Banu Isra'ila ba. Me yasa mutanen Isra'ila za ka ga yanayin ka'idar rayuwarsu ma haka sai suke da ka'idan ka kashe musu mutane, san ka kashe musu mutum ɗaya sai su sun ɗauka rai da zai kai kimanin 60 da wani abu kawai da mutum ɗayan nan, dan ka ji tsoron kashe su, ba sa so su mutu, sun san abin da suke tsinana, ba sa so su je sa'i. Amma nan sun zo suna ta yin ƙarya ga musulmai, suna ai aljanna ma tamu ne. Allah ya ce a to in naku ne ya Rasulullah ya ce musu mana, to me za ku su mutu yanzu mana, sai ku je aljanna. In kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gayan gaskiya. Amma ka ai ƙarya suke. Ta'allaka bi tamanniyati shartani, wannan an haɗa shi da sharɗi ƙwara biyu ne. Allah annal awwal fa qaidun fi sani, ai in kuntum sadiqina fi za'mikum, in dai kun kasance kuna faɗan gaskiya a wannan riyan naku, wa an halukum, da kuma wannan ƙudirce-ƙudircen da kuke da shi, wa man kanat lahu, na'am, da wanda ta kasance tare da shi, to shi ba me zai zaɓa? Mutuwa ya zaɓa. In dai da gaske wannan riyawan kuke yi, me zai yi? To zai zaɓi mutuwa ne. Wanda ya san dama garanti inda zai je, to zai zaɓi aikon shi ya mutu dama ya huta ne. Amma su ba su zaɓi wannan ba. Allah ya ce mai walan ya tamannahu abadan. Lan ya tamannahu duwa ne za a yi karanta. Wannan mutanen fa ya Rasulullah ba za su taɓa ƙaunar mutuwa ba har abada. Ba su taɓa ƙaunar wasu mutu ba. A'a ina bima qaddamat aydihim, saboda sun san abin da hannayensu, sun san abin da kafafun suka yi, sun san abin da idanunsu suka gani, da mu suka sace. To me yasa so su ko su mutu? Min kufrihim bin nabi, da kakkafircewa da suke da annabawa burjik, da kakkashe annabawa da suka yi. Almustalzimi li kasbihim, wanda an lizumta dole annabawa na za su karyata su ne, su nuna musu gaskiya.
Ha, su ba sa son a ce ba su daidai ba. To kaga ana kan ɓanna kenan. Allah ya ce wallahu alimun bi zalimin. Da haka amma sai an ja dogon zance, Allah ya san ba su mai ba ne. Sai Allah ya gaya. To ma ka ji mamaki, to ka sani wallahu Allah dama ai shi masani daga azzalimai, ya san azzalimai, ya san abin da yake zuciyarsu, yasa ya gaya mana. Ai alkafiri na kafirai fa yujazim, kuma wallahi Allah sai ya saka musu. Tunda ka aikata mummuna to zaka samu mummuna, in kai mai kyau zaka samu kyakkyawa. Allah ce wala tazidannahu, wallahi ya rasulullahi wa'annan mutanen zaka same su, lamu na kasami ne ma ka ce wannan lamu din ma rantsuwa Allah yake. To zaka samu wa'annan Yahudawa su ne ahrasan nas, su ne mafi kwaɗayin mutane ala hayatin bisa ga su rayu. Shi yana tsammanin idan akwai abin da zai yi ya rayu to zai yi shi. Yasa koyaushe suke wani binciken su wanda bai da ƙarfi, ko binciken yadda mutum zai ba zai mutu ba. Ai ba zai yi ba. Dole fa mutuwa ne sai ka mutu. Ba wanda yake gudun mata. To su duk wannan tsammanin nasu dan kansu mutu sai a yi wancan, a wannan akwai girgizan ƙasa zai iya samu to a kiyaye mishi. Akwai maganin kaza a yi shi, akwai kaza. To duk ba zai hana su mutuwa ba, Allah ya magaye haka. Allah ya ce wa minal ladina ashraku, kuma Allah subhanahu wataala ya ce yana jin tsoron mutuwa fiye da ma waɗanda su shirka suka yi. Su ba su ma yarda akwai Allah ba. Shi bai shi ma akwai mutuwa ba mutuwa, akwai kiyama babu shi, duk bai dame shi ba. Abin da ya dare shi ne mu ƴan marayu ne. Ba wanda wani yin addini. To su wanda ba su damu da addini ba ma ba sa tsoron mutuwa kamar yadda wannan yake jin tsoron shi. Su wannan fa aka fi sun yarda da Allah ne. Sun ɗan yi ƙarya, sun ɗan yarda da wasu annabawan, so suna ɗan jin wasu abubuwan, suna ɗan jin tsoron Allah kaɗan kaɗan. Amma a haka dai da suke tsoron mutuwa fiye ma da wanda suke mushrikai. Allah ya ce ya waddu ahadun, Allah yana so ya ga mana irin ƙuduran ko abin da ɗaya a cikin su ke ƙudurtawa. Idan ba ya ka same su to da ya ka buɗe zuciyarsu za su irin wannan burin ne. Da wadda ahadun, ɗayan su na burin an yi amma ga alfa sanatin, a raya shi shekara 1000 ko shi ya ta zama a duniya. Ba fa shekara 100 ba, ba 300 ba, ba 500 ba, ko ya yi shekara 1000 kaɗai a duniya yana jin daɗi. A'a, kada a mutu, ko za a zagonye ne kashi ya fita, kada a je lahira. Sun san me suka tsinana. Allah subhanahu wata'ala ya ce to ba sa son mutuwa. An yi maka alfa sanatin law masdariya ce dama bi ma'ana an wahiya bisilata ya ta asilan take fi tawili masdari maf'ulin ya'udu. Na Allah ya ce wa ma huwa ai ahaduhum, kuma ɗan nan nasu mai burin nan wa huwa bai muzahazihi, ya san cewa wannan ba shi zai nesanta shi min al'azabi daga azaba ba. Ko da bai mutu a shekara 1000 nan ba, kai ko shekara 70,000 ne, in dai mutu ba sai ya sha azaba. Ai su ka san suna tsammani idan kai tsawon lokaci mai tsawo, dama su imanin su da Allah dan kawai dan rabin cokali ne dama. To suna tsammani idan mutum ya kai shekarun Allah ma ya manta da shi. A'a, da Allah ruwa Allah ya riƙe ka, ba ya manta da shi. Kai wannan tsammanin shi sa suke ganin idan suka kai shekara 1000, wanda suka mutu suna da yawa, Allah zai ji da wancan neman tare su. Sa wasu masu wani fahimtar sai ga idan mutum ya mutu ko a ƙona shi, a sa tokan shi a sama, ana ganin har abada ba wani magana ma azaba, shi kenan an tafi kenan. Ko a same shi a dai mishi wani abin da suna tsammanin dai ba zai samu azaba ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce wannan ba shi zai hana su mina azabi daga azaba ba, an yi Ammar a ce a ɗanɗana musu ita ba. Wallahu an yi amma ko da a raya shi ake ba nufi, ko da a raya shi ba azaba da ba sai ta same shi ba, wallahi ko me zai shi ya same shi. Wallahu lalle Allah basirun mai gani ne ko masani ne bima ya amalu da abin da suke aikata. Kada maka ce wallahu basirun bima ta'amaluna ko wallahu basirun bima ya amaluna da an yarda da shi. Kuma duk wasu mutum dai fa yujazihim, Allah zai saka musu. Wasu ala ibni Suriya, ibni Suriya ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu sun ce Umar ne, amma dai tambayan dai shine amman ya ati bil wahyi, suka ce ya Rasulullah, wai waye ke zuwa maka da wahayi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Min al mala'ikati, daga cikin mala'iku. Faqala, sai manzo Allah ya ce Jibril, ai mala'ika Jibril ne. Faqala, sai ce kai, Ai huwa aduwuna, ai mu shine makiyin mu, shi muka fi jin haushi. Ya ati bil azabi, in ya tashi da azaba ma yake zuwa shi. Amma ai law kana Mika'ilu, da a ce Mika'ilu ne, la'amana, da mun imani annahu ya ci bil khasb, yana zuwa da kore koren gari, tunda shi ke zuwa mana da ruwa yi wasilmi da aminci, to shi muka fi so ai mu. Fa nazala, shi wannan aya ta saukan da za mu karanta na bismillah.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana cikin Alƙur'ani mai girma. Qul man kana aduwwan li Jibril. Bayan wannan mutane sun yi tambaya cewa ke saukar da wahayi, aka ce musu mala'ika Jibril ne, suka ce ai su ne makiyansu. Allah ya ce a'a, ai man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance makiyin mala'ika Jibril. Malamai suka ce fa innahu nazzalahu. Da Allah ya ce haka, to ya san cewa in dai shi musulmi ne ko wanda ke son shiga, to ya ma shiga dan ka haka hana shi. Don mala'ika Jibril nan fa innahu nazzalahu, ai shine ya saukar ayi alqur'ani, Qur'ani amma ala qalbika, bisa ga zuciyanka. Shi ke zuwa ya ga maka ga abin da Allah ya ce kaza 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 kaza. Kuma wannan biiznillah ne, ai da ikon Allah ne. Allah ya so ya haka, kuma ya zama wani laifi. Kaga kenan ko suna son fakewa ne. In dai gaskiya ne ko gabe ta, ai laifi ne ba laifin za ka yi ba. Wanda ya sa ya hakan ne. Amma shi kawai dan aike ne. Na. Ai bi amrin, yana zuwa da umarnin Allah ne wannan. Ko musaddiqan lima bayna yadayhi, abin da yake zuwa da shi Qur'ani yana gaskata abin da kuke tare da shi. Ai min al-kutubi, yana gaskata abin da ya zo bayan tun kafin littattafai. Kuma sauran annaba na lokacin ku da kuke magana, duk wa ke zuwa musu da sakuna? Wa ke musu wahayi? Haka Jibril ne. Zaka ko yanzu za ku bi gaskiya ku ba sai kun tsaya wani mai kodiyo ba. Na malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya ce wa hudan, sannan kuma alqur'ani dai shiriya ne mina dirati daga bata, wa bushira, kuma bushara ne bil jannati ga aljanna, amma fa lil mu'minina, ga mu'mini. Allah ce haka kowa ya zo ya ji, man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zamo maƙiyin Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa rusulihi, da kuma annabawan Allah, wa Jibrila, da mala'ika Jibril, wa Mikala, da kuma wa mala'ika Mika'il, ko ka ce wa Mika'il, duka sun shiga da wa'annan. To ka sani fa inna Allah, lalle Allah, aduwwan lil kafirin, mai saka maka kafirai da wannan adawan nasu. Ka kenan duk wanda zai ce in dai ana so imani first, to shi gaskiya dai shi makin Allah ne na farko. Shi ba zai da manzo ba, sannan shi ba zai yarda da mala'ika Jibrilu ba. In ya zo da sako, to wannan saƙon nashi bogi ne. Mika'ilu ko mai aikata duk bogi ne da sauransu. Shi ne zai imani. To da zai imani kenan, to zai kala wannan magana. Amma duk wanda zai so wa'annan mutanen yana son shari'a. Kaga kenan zai imani da ƙoƙari, saboda ya san wanda ya zo da shi daga Allah ya zo da shi. Ya san in an yi ruwa an yi wannan ganyayyaki koraye da Mika'il yake ɗaukar nauyin su, daga waye? Daga Allah. Annabawa sun zo, zai yi imani, dama ta yarda da su. Kaga sai mutum ya huta. To nan Allah ya ba mu abin da za mu san da shi mu imani, wanda bani Isra'ila ma za su gane matsalar su, sai su yi maganin su ɗaya bayan ɗaya. Na laqad anzalna ilayka.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريقا نبذه فريقا منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريقا من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana cikin Alƙur'ani mai girma, walaqad anzalna ilayhi ayatin bayyinat, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haƙiƙa mun saukar gare shi ayatin, ayoyi, bayyinatin, a bayyane, ai wadihat, dukkan su a bayyane suke. Hali ne kuma raddi ne da kauli Ibn Sauriya, ga faɗin Ibn Sauriya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma ji ita na bi shay'in, to ai mu baka man da kuma za mu gane kai annabi ba ne. Allah ya ce wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun, fasikai ne ko ke kafutuwa da ita, tunda ka kafurce to kai fasiki ne, kaga sai ya shiru. Allah ya ce kullama ahadu, su wayannan mutanen kusan duk sanda suka yi alƙawari, ai Allah suka ma Allah alƙawari, hadan wani alƙawari alal iman, to za su yi imani da annabi in kharaja, idan ya bayyana, au annabi ko suka ma annabin Allah yu'awinu alaihi al-mushrikin, ba su taimaki mushrikai su illata shi ba. Na bazahu fariqun, sai wasu mutane a cikin sun jefa da alƙawarin nan, an jefa shi bayan baya, na qadihi, da warware shi, ba za a dai yanda ya kamata. Allah ya ce bal, bari mana, lintiqali ne wannan bal din. Allah ya ce aksaru, an fi yawan su, la yu'minu, dama can ba su imani ba, ko suna neman hanyar boyewa ne. Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun, yayin da annabi ya zo musu, min indillahi, daga wurin Allah. Waye wannan annabin? Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musaddiqan, yana gaskata, musaddiqun, yana gasgata, lima ma'ahum, abun da yake tare da su. Na ba da fariqun min alladhina utul kitaba kitab Allah, sai wasu jama'a, wasu mutane daga cikin su suka jefar da abin da Allah ya zo da shi, ko abin da Allah ya kawo na littattafai, suka jefa shi ina wara a zuhurihim, can bayan bayan su. Kaga kenan ba za su bi gaskiyan ba, ai lam ya'malu bima fiha, ba su yi aiki da abin da ke cikin ta ba, min al-imani, na imani, bin rasuli, da manzo, wa ghairihi, da wani shi. Ka annahum, Allah ce kai ka ce su, la ya'lamuna, ba su san komai a game da shi ba. To alhamdulillah, Allah za mu dakata. Kaga kenan wani satin za mu tashi daga ina? Daga wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Haka Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa na daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka aikata aka san haka Allah ka gafarta mana, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan mahaifiyata sai da Amina, kan kakana Sheikh Aliyu Mai Zaria, kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wato mana da Maulana Sheikh Sani Khalifa lafiya, alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.